Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafinmu mai suna Adila Ajlal, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya zan karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don ku dinga samun labaranmu da zarar mun ɗora. When two people are meant for each other, no time is too long, no distance is too far, and nobody can keep them apart. Destiny will always bring them together. Ban san me yasa ba, kuma ban san dalilin da yasa mutane ke yi min kallon mara hankali ba. Why can't they see you? Me yasa sai ni kaɗai nike ganin ki? Me yasa kike son tarwatsa rayuwata? Shin laifi ne don na taimake ki? How many times do I have to tell you stay away from me? I hate you, go! She shouted again, and without a word she went away. A ƙasa ta zube, ci gaba ta yi da kukan. My name is Adila Jalil Khalil and this is my story. 6 years back. Ama, boarding school fa, ina tunanin kin fi kowa sanin bana son boarding. Ban son boarding, ban son boarding school. Ama ta faɗa da ƙarfi. Haƙuri zaki, babanki ya riga da ya yanke hukunci, Adila. Miƙewa ta yi cike da shagwaɓa ta matsa kusa da ita. Don Allah Ama, ki fahimtar da shi, wallahi bana son boarding school. An ce da aljanu fa. Kamo hannunta ta yi ta ce, kar ki damu Adila. Babu wasu aljanu a boarding school, ni ma ita ne kawai, duk ƙaryan mutane ne. Na san idan kika je za ki ji daɗin school ɗin. Makarantar tana da kyau sosai. Gashi ma sabuwa ce. Ku ne first students. Ɗan ƙaramin bakinta ta turo ta ce, Tom, shikenan. Ama duk da ƙasar ranta ba ta son school ɗin. Yauwa my sweet baby. After sun gama dinner, wajen Abba ta je. Sosai take kuka tana roƙon shi akan kar ya kai ta boarding school. Ba ta so, an ce da aljanu. Bai ce komai ba har sai da ta gama mai isanta. Sannan ya ce, Adila, ko da kuwa a ce kukan jini zaki, sai kin je school ɗin nan. Ki ji min shashanci, wa ya ce miki da aljanu? Ki ma sa wa ranki boarding kin yi kin gama. Tashi ki bani waje. Miƙewa ta yi ta ci gaba da kukanta. Yau ne ranar tafiyanta, sosai take kuka ita dai Ama gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi sam. Ita ma ba ta son wannan tafiyan tunda ta ga yanda Adila ke kuka. Rungume ta ta yi ta ce ta daina kuka. Insha Allahu next week za ta zo ganin ta. Hawayen ta goge bayan ta shiga mota, nan kuma Abba ya shiga gaba. Direba ya ja suka tafi Amdaz Model International School. Bayan sun shiga an gama mata komai. Trolleys ɗinta aka shigar mata da su hostel, sai school bag ɗinta, saboda school ɗin suna da ƙa'ida. Ba a zuwa da provision, iyaka irin su madara da dai sauransu. Kowane room mutane huɗu ne a ciki. Gado ne ƙarami, sai bedsheet guda huɗu, blanket guda huɗu, sai pillows guda biyu, sama da ƙasa kenan. Kun san dai bed ɗin 'yan boarding. Washegari Adila tana zaune a class ita kaɗai ta yi shiru. Kaf 'yan class ɗin kowa bai san kowa ba tunda duk newcomers ne. Biology teacher ne ya shigo bayan sun gabatar da kansu, shi ma ya gabatar da kansa. After ya gama lesson, Adila ta ce don Allah idan babu damuwa tana son ya nuna mata library sosai. Library ɗin ya burge ta, ganin books kala-kala murmushi ta saki, wanda rabonta da yin irinsa tun da aka ce za a kawo ta boarding school. Lallai Ama ta yi gaskiya da ta ce zan ji daɗin school ɗin. Gashi daga kwana ɗaya har na fara jin daɗin ta. Wajen guda 10 ta ɗebo, tafiya take amma sam hankalinta baya jikinta. Ji ta yi ta yi karo da mutum, gaba ɗaya books ɗin da ke hannunta sun zube a ƙasa. Tsugunawa ta yi ta fara tattara su, daidai lokacin ita ma ta tsuguna ta fara taya ta kwashe books ɗin. A tare suka miƙe ta ce, "I'm sorry." Smile ta yi mata ta ce, "It is okay, kina kula sosai. I don't want you to get hurt." Tana gama faɗar hakan ta juya. Ita kam Adila mamaki ne ya cika ta.
Sai ƙara maimaita kalaman take a ranta. "I don't want you to get hurt." Me take nufi kenan? Saurin kawar da zancen ta yi. 2 a.m. Sam Adila ta kasa bacci. Duk sanda ta rufe idanunta, her smile, her brown eyes kaɗai take gani. Ta rasa dalilinta na tunanin yarinyar da ko sunanta bata sani ba. Murmushi ta yi ta janyo filo bayan ta rufe jikinta da bargo. A haka bacci ya ɗauke ta. Tun daga ranar Adila bata ƙara ganin yarinyar ba, gashi dai ba su da yawa a school ɗin, amma bata ganta ba. Duk wani waje da ta san students suna zuwa sai da ta je. Gaba ɗaya ta damu, ita kanta har mamaki take yi me yasa ta damu da ita haka. Gaba ɗayansu suna dining hall, inda dokar makarantar ce babu mai shiga da abinci hostel. "I know she is here. I don't know how, I just do." Adila ta ce a ranta. Juyawa ta yi, da gaske ne ita ne ɗin kuwa. Tana sanye da uniform white color, sai ɗan ƙaramin hijabi dark blue. A hankali take tahowa har ta matso inda take. Zuba wa juna ido suka yi kamar yau suka fara ganin junansu. A hankali ta ce, "Tu me manques, mon amour." Kafin Adila ta ce wani abu har ta rungume ta. Bakinta ta kai daidai kunnenta. Cikin sassanyen murya ta ce, "J'ai besoin de ton aide, tu es seule, qui fort, my dear." Saurin janye jikinta ta yi ganin duk sauran students ɗin sun zuba mata ido. Kama hannun yarinyar ta yi suka fice daga hall ɗin gaba ɗaya. Garden suka shiga cike da ɓacin rai. Adila ta ce, "Mene hakan kike yi? Kawai ki yi hugging ɗina a gaban mutane? Me kike tunanin za su ɗauke mu? Oh, I'm so sorry. I don't mean to." Shh. Ya isa haka, amma kar ki ƙara daga yau, kin ji ko? Kanta ta gyaɗa sannan ta ce, "Na gode, I have to go, bye. Oh no, I forgot to ask her name." Da sauri ta fito daga cikin garden ɗin, amma sama ko ƙasa bata ganta ba. Maybe ta tafi hostel, Adila ta ce a ranta. Hall ɗin ta shiga, bag ɗinta ta ɗauka, ita ma ta nufi hostel ɗin. "I need to find that diary," ta ce da ƙarfi. "Ajlal, me yasa ba kya jin magana? Sau nawa zan faɗa miki ba za ki iya taɓa wannan diary ɗin ba? Kin san irin masifar da za ki ja ma kanki idan kika taɓa shi kuwa?" Turo baki tai ta ce, "To Ammi, waye zai iya taɓawa?" Ammi, your soulmate. Ajlal, soulmate kuma? Ammi, ƙwarai kuwa. Mates are the person who is made to be your true love, your only love, the person who you spend your whole life with. Ki yi tunani a cikin kwanakin nan baki haɗu da kowa ba. Shiru ta yi tsawon 5 minutes bata ce komai ba. My soulmate? My soulmate is a girl. Amma ta yaya hakan zai faru? Ta yaya hakan zai kasance? Kallonta ta yi ta ce, "Kin yi shiru. Ammi, ko hakan yana kasancewa dama?" Ajiyan zuciya ta yi ta ce, "Abin da nake gudu shine ya faru. Tarihi ne ya maimaita kansa. Ina jin tsoron abin da zai biyo baya." Tarihi kuma, Ammi? Wani irin abu ne haka kike jin tsoron faruwarsa? Kamo hannunta ta yi ta ce, "Ajlal, dole ne ki nemo wannan diary ɗin ki bawa yarinyar ta karanta. Kuma abin da baki sani ba, ita wannan yarinyar sake haifarta aka yi kamar yadda ke ma aka sake haifo ki. Akwai wani ɓoyayyen sirri a tarihin rayuwarki. Akwai wani babban al'amari a cikin rayuwarki. Akwai wani babban buri wanda wannan burin shine ya sa aka ƙara haifarki." Sirri kuma? Wane irin sirri ne hakan? Amma shi diary ɗin mallakin waye tun farko? Asalin mai diary ɗin ke ce, amma saboda wani dalili ba za ki iya koda taɓa shi ba. What the fuck? Kamar ya ba zan iya taɓa shi ba? Alhalin kuma kin ce nawa ne. Wait Ammi, ni fa ban gane wannan drama ɗin taki ba. Murmushin takaici ta yi ta ce, "Yaro yaro ne." Bakinta ta turo ta ce, "Ni dai ba yarinya ba ce ba, tunda na ba 100 years baya. Amma a cikin shekarunmu ke yarinya ce. Amma idan baki yadda ba, ki je ki nemo diary ɗin ki gwada taɓawa ki gani." Daga haka ta ɓace ɓat.
Lalle ma Ammi, abu a ce nawa kuma ba zan iya taɓa shi ba. Ai duk inda yake sai na nemo shi na karanta na ga menene a cikinsa. Adila kam tun da ta koma hostel sallah ta yi, sannan ta yi wanka. Powder kaɗai ta shafa sai lipstick, saboda ita ɗin ba mai yawan son make-up ba ce ba. Ɗaya daga cikin books ɗin da ta ɗauko a library ta ɗauka ta fara karantawa, sai dai gaba ɗaya ba ta jin daɗin littafin. Tunaninta ya tsaya, ba ta gane komai. Ita dai ta san ba ta taɓa soyayya ba. Fat ko boyfriend ba ta da shi. Abu ɗaya ta sani kawai, duk lokacin da ta haɗu da ita tana jin daɗi. Tana jin she is safe. Miƙewa ta yi, ita kanta ba ta san inda za ta je ba. Library ɗin shine inda ta ji tana son zuwa. Tsawon 40 minutes tana zaune a library, tsaki ta yi. Bayan ta miƙe tafiya ta fara, sai dai cak ta tsaya, ji ta yi a jikinta ana kallonta. Juyowa ta yi, idanunta ya sauka a kan wata mata sanye da fararen kaya. Gaba ɗaya colour ɗin idanunta baƙi ne, babu ko ɗigon fari. Gashin kanta sun miƙe tsaye. Kafin ta yi wani abu wutar library ɗin ta ɗauke, wani irin duhu ta gani wanda ko tafin hannunta ba ta gani. Matsowa ta yi dab da ita, hannunta ta sa ta shaƙe mata wuya, gaba ɗaya kamanninta sun sauya, ta koma abin tsoro. Idanunta baƙin hawaye yana fita. Farar rigar jikinta duk jini ne a jiki. Bakinta ta buɗe, wani irin dogon harshe ya fito. Fara lashe fuskarta ta yi, ita kam Adila sam ta kasa addu'a. Wata irin tsawa da walƙiya aka fara daidai lokacin ta jefar da ita gefe. Cikin seconds komai ya koma daidai. Sai dai Adila da ta faɗi ƙasa unconscious. Dishi-dishi ta fara gani, sai kuma ta buɗe idanunta gaba ɗaya. A hankali ta fara bin ɗakin da kallo, da sauri ta miƙe zaune. Cikin mamaki take tuna komai, duk wani abu da ya faru sai da ya dawo kanta. Amma ta yaya? Ya aka yi ta ganta a ɗakinsu kuma kan gadonta? Tun ko dai mafarki take yi? Kai, ba mafarki ba ne, da gaske ne. Ta ga wata mata mai tsananin abin tsoro kuma har ta shaƙe ta, daga nan ba ta ƙara sanin abin da ya faru ba. Wa ya dawo da ita room ɗinta? Tunaninta ya katse ganin wannan yarinyar riƙe da bucket a hannunta. Oh, kin tashi ashe. Yanzu yaya kike ji a jikinki? Kanta kawai ta gyaɗa sannan ta ce, amma ya aka kika san ina can? Wa ya dawo da ni nan? Murmushi ta yi ta ce, kar ki damu Adila. Ko da yaushe ina tare da ke, duk lokacin da kike cikin matsala na sani, kuma sunana Ajlal. Na san kina ta son sanin sunana ko? Baki buɗe Adila ke kallon ta, ya aka kika san sunana? Kuma me yasa kika ce duk lokacin da nike cikin matsala kina tare da ni? Notebook ɗinta ta nuna mata. A nan na gani, kuma ni ma lokacin ina library kawai gani nai kin faɗi. Shi yasa na ce ina tare da ke. Wani sanyi ta ji a ranta, da har ta fara tunanin ko aljana ce. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da fatan za ku ji daɗin wannan labari mai suna Adila Ajlal.